Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wannan dangane da tambaya akan matsala na aƙida.
Na'am.
Wanda mutum yana da yaƙini akan cewa ga wata gaba ta sifofin Allah, yana da yaƙini wannan abin ya tabbata a sunna. Sai kai ga wani akasin wannan kuma fahimtar nashi, sai zai su ce su munazara akan wannan ƙadiyya. Kuma shi har ya biya mishi. So malam, me wani irin nasiha ne za ku mana wannan akan wannan, wanda har magabata malam sukan ce ga dan bid'a ya zo kusa da su, zai musu, zai sanar da su ko da aya ne. Aka ce aya cikin Qur'ani wanda sannan kai ce a'a, ko da ne su aya ne shi ba zai saurare.
In na fahimci tambayan, wato kaman wata mas'ala da wani yake kai na kuskure, kace sai ya zo cewa zai mai nasiha ko ya?
Eh, zai za kuma za ku tattauna akai, kuma bayan shi kai kana da yaƙinin cewa kai kana kan daidai ne. Amma kuma shi ya zo da akasin wannan fahimtar naka wanda yake kan daidai.
Na fahimta.
Yana so wai kai ka bi wannan ra'ayin.
A to kai ka gama magana ai. Za ka zauna da shi? Tun da ka ce wai ya zo kai sai ka bi ra'ayin shi.
Sai ka gamsu da wannan ra'ayin.
Ga asarin magabata ka kawo? Ai yadda suka yi za ka yi. Tunda ya zo ne wai don ka hau hanyar shi. Amma idan kai kana so ka fahimtar da shi ƙadiyya da bai fahimta ba, wannan daban. Amma idan wai za a yi ja in ja ne, ni in dawo ra'ayinka ko kai ka dawo ra'ayina, wannan ba a yi shi. Sai dai kawai idan iqamatul hujja za ka yi ma mutum, bai sani ba ne kake so ka sanar da shi, sai ka bar shi kuma ya zaɓi hanyar da ya zaɓa. Nuna ma sarki ɓatar su ne. Amma wai shi da su su tsaya suna yi wai ko gaskiya na wurin su ya ji, ko wannan baya yiwuwa. Ahlus sunna suna tsananin faɗa akan wannan. Kowa ya kai sai shi ba ta iya taɓa. Amma na isar mishi da saƙo ga fa yadda abu yake, to shi wannan za ka isar mai da saƙo. In kaga yana so ya maka gaddama, ka ce kawai a zauna lafiya, kai gaba. Ai inda Malam Gumi yake burge ni kenan a katiyar shi da su ɗahin rubuci. Ai tun malamin nasu na da rai na ce zo mu shiga gidan rediyo da TV ya ƙi, ba zai kula ka ba. Ba zai kula ka ba. Ai ya san ka, ya san manyan ka, ya duk a littafin nan nashi Manufata duk ya tona komai. Abinda kuna danna haƙƙin marayu a matsayin shi na alƙali, ana kawo mishi ƙadiyoyinku, a zo a roƙe shi a ce da Allah a ji a yi asirance, kar a bayyana shi gaban mutane. Mutumin da zai danna gidan marayu ya abin nan shine wali? Nama ya kuluna fi butunihim nara sai salawna sa'ira. To ina ya zama wali da wannan? Shi ya san bai da gaskiya, har da kawo mishi cin hanci. Shi da zai saurari shari'ar ka, ka kawo mai cin hanci. Sannan a lokaci guda kuma wayan ce dai bai kyauta ba da ya faɗi wannan Malam Gumi. Amma ni abin da nake kallon abin shine wasiya yake bar ma masu da'awar sunna su gane inda ya tsaya domin su dasa daga nan. Shi yasa ni ban ga aibi ciki ba. Ban ga aibi ciki ba. Saboda waɗannan mutanen har yanzu al'amarinsu bai fito ma wasu ba. Ya'kuluna amwalan nasi ne bil batili wa yasudduna an sabilillah, wannan siffar su ce. To shi ya san wannan, ya zai zo ya zauna da ku gidan rediyo ana abin nan? Ya bai taɓa kula su ba, bai taɓa kula su ba. Amma ya taɓa ba da wani labari, shi ma Ɗahiru Bauchi ya taɓa bayar da shi a shekarun da nake iya sauraron su kenan. Amma alhamdulillah shekara ta yanzu ina jin fa in na ce uku ban ƙara ban ji tafsirin kowa ba, shekara 3, kuma ban buƙata. Saboda da azumi rudu ake sama, maimakon ka kusanci Allah ya ƙwaƙwalwa ta birkice cikin rudani, shubuhohi, ban sauraron kowa da azumin da ba azumin ba. A wancan lokaci ya ce ai sun je wani taro da gwamnati take shirya musu, ko a Yankari ne ko a ina ne. Wai sai wani malami ya carbe yake cewa me malamai za su ce game da wannan littafin, gashi nan as-sufiyu ghayatuhu huwa Allah. Sai ni kuma na ce to kai me za ka ce, kai da kanka me kai ka fahimta?
To ai sufi ya zama Allah kenan. To ai sufi ya zama Allah kenan. Aka ce, ya ce wai to ai ka gani ku ba sufaye ba, ku bar mu sufaye littafansu. Ku ba sufaye ba ne, ba za ku iya gane me yake cikin littafan sufaye ba, ku bar mu sufaye abinsu. Ba abin da ake nufi ba kenan. Abin da ake nufi sufi abin da yake so ya yi maɗa'a ya bauta ma a rayuwar shi kaco kal shi ne Allah. Kuma ƙarya ce, kowa ya san ƙarya ne wannan. Duk wanda ya san tarbiyya sufaye ya san me ake nufi. In dai ka yi tarbiyya, ni na gaya muku wannan lokacin kutse-kutse na har tarbiyyar na je na ce a bani in gani, kuma an bani ita, na sha baku hikayanta. Shi yasa ni ba na shakkunsu, ba na shakkunsu, saboda sun bani ita na ganta. Ala ayyi halin ya ƙi ya kula su. Wannan ɗan kula su da ya yi cewa ga wannan me za su ce, ya yi ne don ya isar musu da saƙon cewa wannan sufanci ba kyau. Iyakan abin da ya yi kenan. Amma ba wai ya tsaya ana so a gane to ko sufancin ne daidai a karɓe shi. Ya ce yana da wayan shi, ya ga lokacin da aka shigo musu da ita, mahaifin shi ya karɓa, ya ce kai in gwa abinku ba zan iya ba, wannan abin yana shagaltar da ni daga karatu. Haka ya ce. Ala ayyi halin maganar ka guda ɗaya ce a rabe. Idan so kake ka isan musu da saƙo su fahimta, gaya musu, ba laifi. Amma idan wai muna neman gaskiya ne a tsakani, ba a wannan, ba neman gaskiya a wurinsu. Matsayinsu ɗaya da wannan karatun Bible da muke ta magana kai. Wai za mu zo muna karatun Bible da Alkur'ani muna muƙaranansu, ko akwai gaskiya a nan mu ɗauka, ko akwai gaskiya a can a ɗauka. Babu wani amfani a wannan. Gaskiya na nan tare da Alkur'ani ne, ba da Bible ba. To haka nan ma littafansu munharifai, babu gaskiya a ciki, ba wannan. Ko wannan sunan shi wanda za mu gana, wanda nake so in haɗu da shi, ɗan ibadiyyan nan, saboda ni kallon da na mai tunda ba ɗan ƙasar ba ne, kuma ƙasar da ya fito ba karatun addini ake ba sosai. Ƙila don cikin ƙasashenmu ne na Afirka nan, West Africa, ƙila ya je dai ya haɗu da yan ruɗu ne, bai san sunna ba dama tun asali bai ma haɗu da su. Sai in gaya mishi kaji kaji kaji, ya je mai kunne. In ya ji fa ni'ima, in bai ji ba ruwan shi, shine kawai dalili. Amma ba don haka ba, ba mu da buƙatar ma mu isan mai da saƙo. Ran ƙila ko namban wayansa zan samu in gaya mishi kawai saƙon ya ji. In ya ji to sai mu jira mu gani zai gyara, zai janye waɗannan. In ya janye, abin da muke nema kenan. Amma in bai janye ba fa, lakum dinukum waliya din. Ya sa mu dace. Nan za mu tsaya. Wa subhanakallahumma. Na'am.
Allah, sai ni wajen karatun da aka yi, tambayar nake so.
Na'am.
A game da kasuwanci, akramakallah, ina ɗaukan kaya wajen wani haka yana bani sari. To amma sai na saida, sannan sai in bashi kuɗin. Idan kuma ban saida duka ba, zan bashi abin da na siyar, sannan in maida mai da sauran kayan. To shine nake so in san matsayin haka a shari'a.
Eh, yadda ka sigan yadda ka faɗi da alaman matsala. Saboda ku kanku ba ku ƙayyade wai an baka bashi ne sari, tunda ka ce sari ake baka kayan, to ya zamo yanzu ka siya kenan daga wurin shi ko?
Matsayin
Yanzu kai ne za ka bashi kuɗin shi daga baya, ko kuma aiki ya sa ka kayan nashi ne amma kai ma'aikacin shi ne kawai. Je ka siyar min da wannan akan kaza, in ka siyar ka kawo mini kuɗin ciki zan baka kaza. Wato in ka kawo ka siyar da 10, zan baka akan kowane ɗaya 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 zan baka naira biyar biyar, sai a tara goman nan naira biyar biyar so 10, sai in lissafi in baka. To dole ku san awanni ne. A yanayin magananka kaman na farkon ne, an riga an baka ya zamo naka, za ka je ka siyar. To amma kuma in ya kwantai ba a siyar duka ba, Kai ba za ka ɗauki asara ba, suka tura mai abin shi. Baya yiwuwa, baya yiwuwa haka ai. Sai ka san kai a wanne babi ne, a wanne ne aka tsaya. Domin bashi ne ba za ka dawo min da shi ba, ka riga ka siya, na siyar maka bashi, ka je kai abin da ka ga daman yi da shi, babu ruwana, ni kuɗi na za ka kawo min kawai. In kuma aiki aka ɗauke ka, wannan yana ganin shi zai fi muku sauƙi, tunda ƙila tumatir ne wanda bai daɗewa zai lalace. In kuma ma mai mara lalacewan ne dai wanda zai fi ma sauƙi ɗin, kai ya ɗauke ka aiki ne, tunda baka da capital, baka da kokobo a ciki, shine kawai zai zo ya ce in gwaje ka siyar min da wannan abu, ma'aikacin shi ne kai. In ka je ka siyar sai ka dawo, ga ciniki ga ragowan kaya, ga cinikin da kai ga ragowan kaya, kaza ne naka a kowane ɗaya, sai ka ɗauka sai ka bashi sauran yake. Wannan shi ne. Ma yadda ka faɗi ɗin nan, in haka ne, wannan ba daidai ba ne, wannan kasuwancin ba daidai ba ne, dole ka dakatar da shi. An baka kaya, amma kuma in kai kwanta ka dawo mai da abin shi.
Haka ya abu.
Wannan ai makawan ciniki ne ai. Kaga akwai dama kasuwanci, kar a samu abu uku: kar a samu jahala a cikin shi, kar a samu garar a cikin shi, kuma ku duk kuna tattara shi a cikin wannan, saboda shi garar ne. Wannan me garar ne da Hausa? Wato wani ba saki na dafe ba, akwai kalman da za ta fi dacewa. Ni na miƙa maka abu, ka siya, don haka ni na siyar da abuna kenan. To amma yanzu duk da haka ni fa ban fa sani ba na siyar ko ban.